Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maza da Mulki na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Bayan wata 3, duk wanda ya kalli Zaitun ya san ta canza, ta rame amma ba ta yi baƙi ba. Haskenta ya ƙara haskawa, ita kanta ta san yanayinta ya sauya. A kullum tana yawan jin kasala a jikinta, duk wannan iya yin da isarta da wannan isar ta daina. Ita kanta mamakin kanta take yau, tunda ta tashi take jin indomi kawai take son ci. Allah Allah take ta gama sallar safe, hijabinta kawai ta cire. Ko kayan barci ma bata canza ba. Bayan ta sauko ƙasa, a falon ta nufa direct, babu kowa, har ta juya za ta nufi kicin sai ga Ema ya fito. Yana ganin ta ya duka cikin girmamawa ya gaishe ta. Bayan ta amsa ta bashi umarnin abin da zai yi mata. "Yawwa Ema, indomi za ka dafa min ɗaya. Ba na son a sa komai a cikinta sai maginta kawai." "To Hajiya, an gama." Tashi ya da sauri ya nufi kicin, ita kuma ta koma falo ta zauna. DSTV ta kunna yayin da ta danna tashar Zee World. Tana dannawa shi ya daidai da lokacin da suka saka wani fim mai suna Love or Love. Tana cikin kallo kawai ta ji hawaye sun fara sauka a idonta saboda an taɓo mata tsohon rauninta da Affan ya bar mata. Kai ta girgiza kafin ta ce, "No. No Afni, don't risk your life. I made the same mistake in my life. Gashi yanzu na ja ma kaina." Ji tai ba za ta iya ci gaba da kallon fim ɗin ba ya sa ta kashe DSTV, sai ta ji damuwarta ta dawo sabuwa. Tana cikin wannan tunanin ne ta ji motsi a kan dining table, da sauri ta juya. Ido biyu ta yi da Hindu. Yanayin da ta ganta ne ya sa ta saurin ɗauke kanta. Take ta ji wani abu ya soke ta a zuciya. Gani ta yi Hindu ta yi kyau kamar ba ita ba. Ga wata kwalliya da ta sha. "Hajiya, ga indomin a nan. A nan zan ajiye ko a dining?" Ba ta yi magana ba, hannu kawai ta sa ta amsa, shi kuma ya juya. Cikin girmamawa Hindu ta gaishe ta, banza ta yi da ita, ta kamar ba ta ji ta ba. Jiki a sanyaye Hindu ta koma wajen dining. A hankali yake saukowa daga bisa matattakalar benen yayin da idanunsa daga nesa ya kafe su a kan Zaitun. Duk yana kallon ta. Ta jawo indomi ta saka cokali tana kaiwa a baki. Bai kai mata cikin wuya ba ta fara kwara amai. Bai san lokacin da ya ƙaraso gabanta ba ya riƙe ta. Jijjiga ta ya fara kamar zai yi kuka. "Zaitun, me ya same ki? Dama baki da lafiya? Hindu, me ya same ta baki faɗa min ba?" "Yaya, ni ma wallahi ban san ba ta da lafiya ba. Abinka da ba komi a ciki sai ruwa kawai take amayarwa, idanunta ne ya fara ganin sun fara yin sama. Da sauri ya ɗauke ta cak ya fita da ita da gudu. Ya sa Hindi ta ɗauko mishi makullin motar shi da hijabinta. Bayan ya saka ta, yayin da Hindi ta shiga gaban motar, shi ya ja motar, ni kaina sai da ya bani mamaki. Gudu yake bakin ƙoƙarin shi. Babu inda ya nufa da ita sai asibitin Falak Ubanduma. Suna zuwa suka yi sa'a tana ofis, da sauri aka kira ta. Bata wani ɓata lokaci ba ta tashi. Ga duba Zaitun, duk wani gwaje-gwaje sai da aka yi mata. Bala Tony da Hindu na tsaye suna jira ta fito. Sai da suka ɗauke kusan awa 3 a wajen kafin Dr. Falak ta fito. Fuskar nan tana ɗauke da murmushi. "Doctor, ya jikin nata?" "Da sauƙi, mu je ofis ɗina, ina son magana da kai." A sanyaye Bala Tony ya take mata baya yayin da suka bar Hindu tsaye a wajen. Bayan sun zauna, Dr. Falak ta gyara zamanta sosai sannan ta cire glass ɗin da ke fuskarta. Cikin sakin fuska ta ce, "Congratulations, matarka na ɗauke da ciki har na kimanin wata 3." "Ciki?" A firgice Balatoni ya tambayi Dr. Falak. Kai ta ɗaga mishi cikin isa irin ta likitoci ta ce, "Ko ba ka murna ne? Kai ma kana ɗaya daga cikin mazan nan da ba sa son haihuwa ne?" Murmushin yaƙe ya ƙirƙiro kafin a hankali ya fara daidaita kanshi. Cikin sanyin murya ya ce, "Ina so mana doctor, akwai wanda dama baya son ƙaruwa?" Don gudun kada ta sake mishi wata magana daban ya sa ya ce, "To doctor, ya jikin nata?" "Jikinta da sauƙi sosai, don yanzu ma haka na ba ta magani da allura. Ta dawo daidai, za ku iya komawa gida da ita, sannan tana yawan sa kanta a damuwa, gaskiya ka dinga kula da ita." "To shi kenan doctor, na gode." Kafin ta ba shi amsa har ya fita, yana fita yau wata nurse.
Ya ga wata nurse ta fito da ita, da alama Dr. Falak ta sa a fito da ita. Juyawa ya kalli Hindu da ke tsaye tuni tana jiran su. Ya ce, "Hindu, ki tafi, zan same ki a wajen." Kai ta ɗaga mishi kafin ta juya ta fara tafiya abinta. Shi kuma ya kama hannun Zaitun daga wajen nurse ɗin ya mata godiya. Yana zuwa ya buɗe mota ya saka ta tana kallon shi. Ya fara driving kamar yadda suka zo a guje yanzu ma haka. Sai gudu yake da motar. Babu inda ya tsaya sai harabar gidansu. Cikin fushi ya fakin. Fuskar nan tashi babu alamar murmushi ko alamu. Hannunta ya sake jawowa daga cikin motar, ita dai binsa kawai take, babu inda ya nufa da ita sai ɗakinta. Yana zuwa ya jefa ta kan gadonta, da sauri ta ɗago idonta tana kallon shi. "Kina kallo na? Ko baki san abin da kika yi ba ne?" Kai ta ɗaga mishi. Lips ɗin shi ya cije kafin ya zo dab da ita, idanunsa sun canza kala. Da sauri ta sadda kanta ƙasa. Hannu ya sa ya ɗago kanta, suna kallon juna ido cikin ido ya ce, "Dr. Falak ta ce kina ɗauke da ciki har na kimanin wata 3." Cak ta ji numfashinta na barazanar ɗaukewa, kafin ka ce mai hawaye har sun fara fita daga idonta. Sakinta ya koma jikin bango ya tsaya ya ƙura mata ido. "Ke nake jira ki bani ba'asi." Ɗagowa ta ta kalle shi, fuskar ta cike da hawaye, cikin muryar kuka ta ce, "Please Modibo, listen to me. I promise you I will tell you the truth. I don't know anything wallahi ba." Bata ƙarasa ba ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Gabanta ya sake zuwa, cikin muryar da bata taɓa jin yana da irin ta ba ya fara bata amsa. "Zaitun, just keep quiet because today I don't want to hear anything from you. I just realized that you have done what your heart wanted to do since from the beginning. Thank may Allah grant you quick recovery." Take Zaitun ta yi mutuwar zaune don jin Balatoni na watso mata Turanci. Juyawa ya zai fita, bata san lokacin da ta sha gaban shi ba. Ta faɗi ƙasa tana kuka. "Please save my life, please Modibo." Da sauri ya katse ta, "Zaitun, dole sai mai martaba ya san da wannan zancen. Ko da zan yi wani abu a kai. Please Modibo, ka tausaya min. I promise duk abin da za ka min zan ɗauka, amma ban da faɗa wa mai martaba." Kuka ta ƙara fashewa da shi yayin da ta kama ƙafar shi ta riƙe. Ɗan shiru yayi yana kallon ta kafin daga baya ya ce, "Alright. But on one condition." Kafin ya rufe baki ta bashi amsa, "Zan amince ko ma meye, amma ban da faɗawa mai martaba." Ɗan shiru yayi yana kallon ta kafin daga baya ya tsina fuska ya ce, "Alright, zan haƙura na barki, ba zan faɗa wa kowa ba. Za ki zauna gidan nan, amma fa dole ne na ƙara aure." "What? Aure fa ka ce?" "Yes, aure." Cikin muryar kuka ta ce, "Aure? To wace ce za ka aura?" "Ba kowa ba ce, kin san ta, Hindu ce." "What? Hindu fa ka ce, ka san abin da kake faɗa? Hindu fa baiwata ce, ta ya zan yi kishi da ita? No, never." Baki ya taɓe kafin ya ɗaga kafaɗar shi. Cikin irin salon nan na masu aji, "Okay, no problem, because this is my decision. Tunda baki amince ba, zan iya zuwa na faɗa wa mai martaba, idan ya so sai ya ɗauki action da kanshi." Wayyo Allah, ji ta kamar ta fasa ihu. Dan haushi, miƙewa tsaye ta a hankali ta fara goge hawayen da ke fita a idonta. Sannan ta kai dubanta gaba da turin, cikin dasasshiyar murya ta ce, "Okay, I accept your decision. I know this is my destiny, amma ka sani ba zan taɓa." Ɗan yatsansa ya sa da sauri ya daɗe mata baki. "Please just shut off your mouth. Ba na son yawan magana yanzu. Iyakar maganar da zan iya yi da ke kenan. Hope you understand." Kai ta ɗaga mishi kafin ta koma saman gado ta zauna jiki a sanyaye. Dubansa ya kai gare ta kafin ya girgiza kai ya juya abinsa ya fita. Yana fita ta fashe da wani sabon kuka irin mai cin ran nan. Ta faɗi kwance tana kuka. "Affan, ka cuce ni, ka raba ni da mutuncina. Yanzu zan haife abin da jama'a za su dinga mishi kallon ɗan shege." Ɗan shiru tai tana tunani yau salon da ta ga Balatoni ya zo mata da shi, wanda bata taɓa ganin shi da irin salon ba. Dama Modibo na jin Turanci ne ya nuna min kamar baya ji, ko yanzun ya koya. Oh my God. Modibo, ta ya za ka auri Hindu na zauna da ita a matsayin kishiya bayan ita baiwata ce? Modibo, why do you this to me? Me yasa baka fito fili ka nuna min ainihin kanka ba? Wayyo Allah. Na cuci kaina. Kuka ta ƙara fashewa da shi, numfashinta kamar zai ɗauke.
Tun bayan dawowar Balatoni Gwaggo take jin kewarsa, shi yasa kawai ta yanke shawarar biyo shi tunda dama ita kaɗai ce yanzu a gidan. Tunda ta iso gidan mai martaba, Bahijja ke murnar ganin mahaifiyarta ta sai ta ji duk wata damuwarta ta kau. Zaune suke ita da Iya da Gwaggo a falon Iya suna hira mai cike da nishaɗi. Gwaggo ta dubi Bahijja ta ce, "Wai me ke damun ki ne na ga kin canza? Ko har yanzu akwai matsala tsakaninki da Bashir ɗin ne?" Murmushi ta mai cike da kau da duk wata damuwa sannan ta ɗago kanta tana fuskantar Gwaggo. "A'a Gwaggo, babu komai, ina cikin farin ciki a koda yaushe." Fatima, ke ma kin fi kowa sanin halin Bahijja ko? Tana cikin damuwa ba za ta faɗa ba, tun kafin ki zo nake fama da ita. Ta faɗa min damuwarta amma ta ƙi ta faɗa min. Murmushi ta sake yi wanda a koda yaushe yake ƙara fitar mata da kyawunta. Gwaggo ce ta ƙara magana yanzu. "To babban abin da ya ƙara kawo ni garin nan, akwai wani sirri da muka ɓoye miki. Babu wanda ya san da magana daga ni sai Dije." Ta nuna Iya da hannunta. "Shi yasa na ce ya kamata mu faɗa miki saboda halin rai kafin ta Allah ta kasance." Da sauri Iya ta kai tubanta ga Gwaggo. Ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. "A'a Fatima, kar ki haka. Har yanzu da sauran lokaci, bai kamata mu fallasa al'amarin nan yanzu ba. Har yanzu da sauran lokaci." "To amma Dije, idan bayan ba ma raye fa, yaya za a yi bayan babu wanda ya san da lamarin nan daga ni sai ke sai Allah? Sai ko." Kafin Gwaggo ta ƙarasa magana Iya ta yi saurin tare ta don jin za ta kira wani sunan. "Don Allah Fatsima, ki yi haƙuri. A bar maganar nan." Shiru ta da bakinta tana kallon ta yayin da suka saka Bahijja a cikin duhu. Sirri? Kuma to wane sirri ne wannan suke ɓoye min ba sa son kowa ya sani? Har yanzu akwai lokaci. To wannan wane irin sirri ne? Ni kaina ina tunanin wane sirri ne wannan? Duk a cikin zuciyarta take wannan tunanin. Ɗakin shiru ya ɗauka na wasu ‘yan minutes. Dukkaninsu akwai abin da kowannensu ke sakawa a zuciyar shi. Shirin da Bahijja ta ga yawa ne ya sa ta tashi ta nufi ƙofar fita. Ƙura mata ido suka yi suna kallon ta har ta fita daga ɗakin. Wato Fatsima, ga dukkan alamu mun sa Bahijja a cikin tunanin sirrin da muke ɓoye mata, amma duk da haka bai kamata mu faɗa mata ba. Har yanzu akwai sauran lokaci. A jiya zuciya Gwaggo ta sauke wanda tun da Iya ta fara magana take kallon ta. Shi kenan Dije, ba ni da ta cewa. Tunda tun farko mun ɗaukar wa junanmu alƙawarin riƙe wannan sirrin har sai lokacin da ya dace za mu faɗe shi. Dariya Iya ta sannan ta kama Gwaggo. "Yauwa Fatsima, ko ke fa?" Hira suka ci gaba da yi suna raha gwanin ban sha'awa. Bayan Zaitun ta ci kuka ta gaji, babu wanda ya ce ta ci kanta. Hakan ya sa ta tashi ta dawo falo ta zauna. Zaune take a babban falon su, ga wasu kaya a gabanta ta tula. Duk bayan mintuna takan ɗaga kai ta kalli agogon falo. Tana yi tana jan tsaki. Horn ɗin da ta ji yana yi ne ya tabbatar mata da su Balatoni ne suka dawo. Gyara zama ta tana jiran su su iso, a tare suka shigo shi da Hindu. Fuskokinsu ɗauke da nishaɗi. Ba su ma san tana falon ba Hindu ta gifta za ta nufi ɗakinta. Zaitun ta daka mata tsawa. "Dakata Hindu, ina za ki?" Cikin girmamawa Hindu ta nufi wajen Zaitun. "Ki yi haƙuri Gimbiya, wallahi ban san kina nan ba. Ya jikin naki?" Fuska Zaitun ta ƙara ɗaurewa, cikin faɗa ta fara ba ta amsa. "Ban sani ba Hindu, ke bari ma na tambaye ki, nan gidan ubanki ne?" Jack Balatoni ya tsaya da tafiyar da yake don jin zagin da Gimbiya ta yi wa Hindu. "Tambayar ki nake Hindu, ko masarautar Turaki da danginku aka yi ta?" Kai ta girgiza alamar a'a. A take idanunta suka cika da hawaye. "Good, tunda ba da danginku aka yi ta ba, to yau za ki bar masarautar Turaki. Kuma kada na ƙara ganin ƙafarki ko na samu labarin kin zo. Babu inda za ta, tana nan zama daram." Cewar Balatoni da sauri ta ɗaga kai tana dubansa. "Amma Modibo, kar fa ka manta, ni ke da iko da su. Zan iya canza su a duk lokacin da nake so. Don haka yau sai Hindu ta bar gidan nan. Okay, so you have started again. I can see that you have forget about my decision. Okay then. Do as you like. Modibo, because of this girl shine zaka tozarta ni? Yes, saboda ta fi ki mutunci a wajena.
Abin da za ka faɗa kenan? To wallahi sai ta bar gidan nan tunda ba na ubanta ba ne. Wallahi kina ba ni mamaki, Zaitun. Ko kin manta matsayin da ni a zuciyata? Yanzu na ƙara kin manta matsayin da ni a zuciyata yanzu na ƙara faɗa miki. Sannan kuma abin da ba kya so ya faru shi zai faru yanzun nan, mai martaba zai samu labari. Amma Modibo Zaitun, I said keep quiet. Hannu ya ɗaga mata, baki ta saki tana kallon shi, sannan ya umarci Hindu da ta tafi ɗakinta. Ita kuma suka bar ta a tsaye kamar ice. Kuka ta fashe da shi, ta nufi ɗakinta da gudu tana kuka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.